Rundunar juyin juya halin Iran ta yi barazanar shure yarjejeniyar sulhunsu da Amurka. Adadin mutanen da girgizar ƙasa ta halaka a Venezuela ya doshi 1,500. Ƙasashen Afirka tara sun kafa tarihin shiga zagayen 'yan 32 na gasar cin kofin duniya. Iran ta yi tir da farmakin da Amurka ta kai mata ta sama a wannan Lahadi, wanda ta ce ya saba da yarjejeniyar da suka rattaba hannu a Switzerland ta dakatar da yaƙin baki ɗaya. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar ta nuna cewa lallai haƙiƙa Amurka ba ta martaba alƙawuran da ta ɗauka. Haka ya tabbatar kuma da halinta na saba alkawari a tsarinta. Farmakin na Amurka ya faɗa ne kan cibiyoyinta na sadarwa da ke kudancin Iran a daidai lokacin da yaƙin ƙasashen biyu ke cika watanni 4 da barkewa. A gefe guda, rundunar juyin juya halin Iran IRGC ta tabbatar da harin da ƙasar ta kai kan ƙasashen Bahrain da Kuwait, har ma ta yi barazanar shure yarjejeniyar sulhun da Amurka. Ƙasashen Bahrain da Kuwait sun zargi Iran da kai musu harara ta jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami cikin daren Asabar bayan farmakin da Amurka ta kai mata. To sai dai babu wani ƙarin haske da suka bayar dangane da ɓarnar da hararin na Iran suka yi a ƙasashen, lamarin da ke ƙara jefa yarjejeniyar sulhun Amurka da Iran cikin halin ƙila wakala. Cibiyar tsaron Amurka CENTCOM ta ce ta kai munanan harare kan cibiyoyin tsaron Iran da suka haɗa da ma'adanar jiragen marasa matuƙa da ɓangaren garkuwar sararin samaniya har ma da fannin sadarwa a matsayin martani kan farmakin da Iran ta kai wa jirgin ruwanta na dakon kaya a mashigin Hormuz ranar Asabar. Jirgin ruwan na makare da ɗanyen fetur daga wani kamfani a ƙasar Qatar, wadda ke zama ɗaya daga cikin ƙasashen da suka ba da gudunmawar tabbatar da sulhu tsakanin Amurka da Iran. Rundunar sojan Pakistan ta tabbatar da mutuwar jami'anta uku a wani harin ta'addanci na yammacin Asabar a sansanin dakarun na birnin Karachi mai tashoshin ruwa. Sanarwar da rundunar tabbatar yau Lahadi ta ce maharan sun tayar da bam ɗin a bakin ƙofar shiga sansanin bayan gaza tsallake shingen tsaro. Sannan daga bisani suka buɗe wuta suka kashe jami'ai uku tare da jikkata wasu huɗu. Rundunar ta ɗora alhakin harin kan ƙungiyar nan ta ta'addanci ta Jama'atul Ahrar mai alaƙa da Tehrik e Taliban Pakistan wato TTP, inda ta sha alwashin ɗaukar fansa a kai. Pakistan ta sha zargin gwamnatin Taliban ta Afghanistan da baiwa 'yan ta'addar mafaka waɗanda ke kai mata harara akai-akai tun bayan da Taliban ta karɓi madafun ikon Afghanistan a shekarar 2022. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Adadin mutanen da girgizar ƙasa ta halaka a Venezuela ya kai 1,430 kwanaki 3 bayan afkuwarta, inda ake ci gaba da laliban wasu mutane 50,000 da har yanzu ba a san inda suke ba. Masu aikin agaji sun samu nasarar zakulo wani yaro mai shekaru 11 a raye bayan shafa tsawon kwanaki 3 ƙarƙashin baraguzan gine-gine, kamar yadda shugaban riƙon ƙwarya ta ƙasar Delcy Rodriguez ta sanar. Shugabar ta ce ta tattauna da shugaban Amurka Donald Trump da kuma sakataren harkokin wajensa Marco Rubio, waɗanda suka ba ta tabbacin bayar da agaji, har matan ƙasar ta aiki da ma'aikata 250 domin tallafa masu aikin ceto. Daga cikin mamatan akwai 'yan Portugal 28, 'yan Spain 6, 'yan Brazil 2, sai 'yan China 7 da ɗan Chile 1, ɗan Italiya 1 da kuma ɗan Uruguay 1. To bayan buga wasanni 72 domin fitar da ƙasashe 12 daga cikin 48 a karon farko a gasar cin kofin duniya, yanzu haka an kammala buga wasannin rukunin farko na ƙwallon ƙafa da FIFA ke shiryawa, kuma ƙasashen Amurka, Canada da kuma Mexico ke karɓar bakunci. A wasannin daren jiya Asabar, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta lallasa Uzbekistan da ci 3-1. Colombia da Portugal sun tashi canjaras babu ci a tsakaninsu. Argentina ta casa Jordan da ci 3-1. Algeria da Austria sun yi karan batta ci 3-3. Panama ta sha kashi hannun Ingila ci 2-0, yayin da Croatia ta doke Ghana da ci 2-1. Wato dai a daren wannan Lahadi za a fara wasan farko na zagayen 'yan 32, wato duka ɗauka, inda ƙasashen Afirka tara daga cikin 10 suka kafa tarihin tsallakawa zuwa zagayen in banda Tunisia. Wasannin sun hada da karawa tsakanin Afirka ta Kudu da Canada, Brazil da Japan, Jamus da Paraguay, Netherlands da Morocco, Ivory Coast da Norway, Faransa da Sweden, Mexico da Ecuador, Ingila da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Belgium da Senegal, Amurka da Bosnia Herzegovina, sai kuma karawa tsakanin Spain da Austria, Portugal da Croatia, Switzerland da Algeria, Australia da Masar, Argentina da Cape Verde da kuma Colombia da Ghana. To ƙarshen labaran kenan.
Za mu je ga sharhunan labaran, ai saurari lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu mu, barkamu da warhaka da kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan bayan labarai. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. A shirin namu za ku ji yadda gwamnatin jihar Bornon Najeriya ta rufe sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a ƙaramar hukumar Bama. A Ghana kuwa, ƙarin farashin ababen more rayuwa ne ke ci gaba da tada jijiyoyin wuya a majalisar dokokin ƙasar. Za kuma mu je Afirka ta Kudu domin jin yadda baƙi ke ci gaba da fuskantar cin zarafi. Amma yanzu bara mu fara da batun tsaro a tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Borno ta rufe sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a ƙaramar hukumar Bama tare da mayar da dubban mutane garuruwansu a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa da fargaba kan sake karuwa da hare-haren mayaƙan Boko Haram da ISWAP a wasu yankunan jihar. Wakilinmu daga Maiduguri, Alaminu Suleiman Muhammad, ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
Dama dai gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya sha alwashin rufe dukkanin sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar domin mayar da su garuruwansu na asali don farfado da sana'o'i da daina dogaro ga tallafi da ake basu, wanda ya ce yana kashe musu zuciya. Wannan ne ma ya sa gwamnatin ta jihar Borno ta ɗauki matakin rufe sansani mafi girma a Bama daga cikin shirin mayar da 'yan gudun hijira zuwa yankunansu da kuma ƙarfafa musu damar sake gina rayuwarsu bayan shekaru da suka shafe a sansanonin. Tuni dai waɗannan 'yan gudun hijira suka bayyana farin cikinsu da jin daɗi na ganin za su koma gida. Ga abin da wasu daga cikinsu suka shaida min.
Ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, tunda wajen mu ya watse, gashi yanzu za mu koma wajen mu na asali, za mu fita mu bar mazauni na kama wannan, ba abin da ya fi wannan daɗi.
Mun ga wahala, shi yasa mun zo mun zauna, gashi tunda yanzu kuma mun samu tashiwa, mun gode Allah, mun gode mushi.
Malam Dauda Iliya shine mai baiwa gwamnan Borno shawara kan harkokin yada labarai kuma mai magana da yawun gwamnan, ya mun ƙarin haske kan wannan aiki.
Mutane 33,000 ne an tsugunar da su ne zuwa garuruwa guda biyar: akwai Abaram, Mayanti, Dara Jamal, Goneri da kuma Jaudari. Kuma ba tilastawa mutum inda zai zauna ba, zai zaɓi inda ya ga cewa ya dacewa da shi zai je zauna a wurin. Kuma kowanne daga cikin waɗannan da aka tsugunar, kowane iyali an ba shi ₦100,000, matansu kuma 50,000 50,000 aka ba su, baya ga kayan abinci da wasu kayayyaki haka na yau da kullum kamar katifu, barguna, zannuwa.
Sai dai matakin ya zo ne a daidai lokacin da wasu rahotanni ke nuna damuwa kan sake samun hare-hare a wasu sassan jihar, lamarin da ya sa wasu ke nuna fargaba ko yanayin tsaro ya kai matsayin da zai ba da damar komawa jama'a cikin cikakken kwanciyar hankali. To sai dai Malam Dauda Iliya ya kawar da duk wata fargaba da ake yi, inda ya ce:
Gwamnati ba za ta tsugunar da mutane ba sai ta tabbatar da cewa an samu amincewa da yardan su jami'an tsaro na cewa wannan wurin al'umma za su iya zama a wurin babu matsala. Sannan baya ga sojoji da jami'an tsaro, akwai kuma 'yan sa kai, Civilian JTF da su maharba, wanda su ma suke da shi nasu.
Masu ruwa da tsaki da masu aikin jin kai game da masana da masharhanta duk bakinsu ya zo ɗaya, inda suka buƙaci a koyar da waɗannan 'yan gudun hijira wasu sana'o'i da za su taimaka musu dogaro da kansu maimakon ƙyale su da tsoffin sana'o'i da ba za su ƙarfafa su ba. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Idan muka bar Najeriya kuwa, a Ghana ƙarin farashin ababen more rayuwa ne yake tada jijiyoyin wuya a majalisar dokokin Ghana, har ya kai ga ɓangaren adawar gwamnati na zargin majalisar da watsawa al'umma ƙasa a ido, kuma take ganin cewa wannan ƙarin na nunin saɓani a zahiri akan nasarorin da gwamnati ke cewa ta cimma a fannin tattalin arzikin ƙasar. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da wannan rahoto.
An yi ƙari ne kan kuɗin ruwa da na wutan lantarki, wanda wannan ba shine zai kasance karon farko ba. Babbar ɓangaren adawar gwamnatin a ƙasar da NPP kuma a majalisar dokoki ta yi ca akan yanayin ne da aka sanar. Ga kuma tsokacin Mustapha Abinasi, mamban sadarwa na NPP.
Yadda lamarin duniya ke tafiya yanzu, shekaran jiya an ce muna global crisis nan ba zai taba economy kasan Ghana ba. Yanzu kuma mun gani abin na tafiya haka nan. An waye.
Gari sabon wata za kuma kara kuɗin motoci da kuɗin mai da ababe. Shi sa muna gaya musu yadda suka yi siyasa da ababen, yau komi na kwance.
A cewar hukumar tsara ingantaccen farashin ababen more rayuwa a ƙasar PURC, ƙarin na da nasaba da wasu canje-canje akan farashin dalan Amurka akan CD, hauhawan farashi a nan cikin gida, farashin ƙirƙirar makamashin lantarki da kuma farashin iskar gas da ake juya na'urorin ƙirƙirar makamashin lantarkin da su. Kuma PURC ta auna kason ƙarin da ta yi ne a bisa kwatanta faduwan darajar sidin akan dala da kason 0.2. Ta ɓangaren NDC da ke mulki kuma, Abdallah Ishaq Farakan ya nuna bacin ransa ne kan yanayin da aka tsinci kai.
Idan mun yi haka, ba mu yi matalakoki gaskiya ba, saboda lokacin da muke kamfe, Excellency John Dramani Mahama ya tuna talakokin ga mu muka saya. Ana sauri-sauri saboda jam'iyyar NPP su bar kujera. Dalili da mafari shine saboda kullum muna ga suna kara muna kuɗin ruwa da kuɗin lantarki. To yau an waye gari mu ma mun karɓi mulki, ana ta karawa na mantawa da talaka. Dola na sauka, an yi riƙa daula saboda aikin da shi His Excellency John Dramani Mahama ke yi da Minister of Finance. Amma haba yau kuɗin kaya na sama.
Sannan abu na biyu kuma yake cewa a wata gazawa ce ta ɓangaren gwamnati na gaza kwatan kuɗaɗen almundahanan da aka tafka a bara.
Mutanen NPP da suka sayar da kayan electricity, wayoyi da suka sayar, bashin da suka sa magana, mai aka musu? Wannan kuɗi na yabi inda gwamnati ma ya yi ya musu hukunci ne aka yi aka ƙwace wannan kuɗi ma, da talaka bai zuwa ya gaji kan biyan kuɗin ruwa ko kuɗin electricity, saboda wanga baba da ake shi ke kawo muna gwamnati na kara muna shi ne. Na ga gwamnatin NDC mun sakaci ƙwarai.
Hadiza Muhammad, mai sana'ar siyar da ruwa a kasuwa, ta ce a halin yanzu ma dai jiki magayi ko gabanin ƙarin da aka aiwatar ya fara aiki a ranar 1 ga watan Yuli.
Government ya hankuri, cikin wata ruwa bai zuwa ya kai wani 2 weeks. Gashi yanzu kuma ana da ba di ba sha ce za kuma kara muna. Government gari ya muna ƙarfi, a duba a zo muna kasa kada ya hankuri. Government, muna baka hankuri, shi yasa ka duba muna ciki, kai musu magana ka su kara muna kuɗin ruwa. Electricity ma ba easy ba no. Wanga ma da muke ciki muna jin jiki, sannan mu yi mu sai 30 cedi, 40 cedi a day, ba wani muke use ba. To don Allah, wani aiki muke yi? Single mother su yi yaya? Maza mu kuma su ma sun gaji.
Baya ga ƙarin makamashin lantarkin da kaso 3.49 da kuma kason 0.85 a kan ruwa wanda zai fara aiki a rubu'in shekara na farko. Dama ana fama da ƙarin farashin man fetur wanda ya ƙi sauka duk da tsagaitawar da aka samu a faɗan tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda nashi raɗaɗin ake ji shi ma a ɓangarori da dama, inda ko da hauhawan farashi a wasu ɓangarorin ba su haye ba kuma ya ƙi yin ƙasa a wasu ɓangarorin, inda masana harkokin makamashin da na tattalin arziki suka fara yin sharhi biye da kiraye ga gwamnati da ta sake yin duba akan wannan al'amari. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
Idan muka bar ƙasar Ghana kuwa, a daidai lokacin da shafukan sada zumunta na zamani ke ci gaba da yin tasiri ga rayuwar ƙananan yara a duniya, wasu ƙasashen duniya sun soma nazarin ɗaukar matakin takaitawa ƙananan yara amfani da su. Wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya duba mana yadda wasu ƙasashen Afirka suka dukufa cikin wannan kokawa ta ceto yara daga illolin amfani da shafukan sada zumunta na zamani. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A mafi yawancin ƙasashen Afirka dai, ƙananan yara na amfani da kusan illahirin shafukan sada zumunta irin su TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat da dai sauransu. Sukan musayar saƙonni da abokaninsu, sukan iya wallafa bidiyoyi da hotuna, su kuma iya bibiyar duk sauran abubuwan da masu mu'amala da shafukan sada zumunta suke wallafawa. Sai dai ƙwararru a fannin yaƙi da aikata muggan laifuka ta hanyar yanar gizo na ganin hakan na da haɗari ta yadda suke baiwa ƙananan yaran damar kallon abubuwan da ba su dace da su gani ba, ko kuma haɗarin faɗawa tarkon masu aikata muggan laifuka ta hanyar intanet. Yusuf Mazus na daga cikin ƙwararrun da ke da wannan damuwa.
Les études montrent que l'exposition précoce
Ya ce bincike ya tabbatar da cewa idan yaro ya yi saurin soma mu'amala da shafukan sada zumunta ba tare da kulawar iyayensa ba, to hakan na illa ga rayuwarsa, musamman ma ga yanayin barcinsa ko nutsuwarsa. Kuma yaro na da haɗarin ganin abubuwan da ba su dace da shekarunsa ba. Sannan akwai haɗari na iya ɗaukar gurɓatattun halaye.
Inappropriés ou bien des comportements à risque.
Haka a daidai lokacin da muhawara ta kabre a ƙasashen Turai da dama kan batun samar da dokokin tsara mu'amalar yara da shafukan sada zumunta, su ma ƙasashen Afirka da dama sun fara nazarin ɗaukar mataki a kai.
Alal misali, ƙasar Gabon ta ɗauki dokar da ta tilasta cewa daga yanzu sai yaro ya kai shekaru 16 a duniya ya fara mu'amala da shafukan sada zumunta na zamani. Tun a shekara ta 2025 ita ma ƙasar Rwanda ta samar da dokoki na haramtawa yara 'yan ƙasa da shekaru 16 buɗe shafi na kansu. A Afirka ta Yamma, Najeriya ta ƙaddamar a bana da wani shiri na jin ra'ayin jama'a kan batun takaita shekarun izinin soma amfani da shafukan sada zumunta ga yara. Kaso 80 cikin 100 na mutanen da aka tambaya sun bayyana buƙatar ganin daga izinin soma mu'amala da shafukan sada zumunta zuwa shekaru 18. Sai dai Yusuf Mazuz ya ce akwai buƙatar la'akari da taimakon da shafukan sada zumuntan ka yi musu a fannin neman ilimi ga yaran.
Donc l'objectif ne doit pas être uniquement de les éloigner du numérique, mais de leur permettre d'utiliser de manière saine, responsable et même critique.
Ya ce ya kamata a kaucewa tunanin cewa haramtawa yara amfani da shafukan sada zumunta zai magance duk matsalolin da ke barazana ga rayuwar yara a wannan zamani.
Les enfants doivent apprendre à protéger leurs données personnelles, identifier les manipulations, à reconnaître les fausses informations, gérer leur temps d'écran font désormais partie de l'environnement social, de l'environnement éducatif et même culturel des réseaux sociaux font désormais partie de l'environnement social, de l'environnement éducatif et même culturel des jeunes.
Domin kar a manta, shafukan sada zumunta sun zamo abokanin hulɗa na yau da kullum a kowane fanni na rayuwar matasa, kamar neman ilimi da raya al'adu. Masana da dama dai sun bayyana fatan ganin gwamnatoci ba za su fakewa ba da matakan inganta mu'amalar yara da shafukan sada zumuntan wajen tauye haƙoƙinsu da 'yancinsu a matsayinsu na 'yan adam.
To idan muka je Afirka ta Kudu, baƙi ne ke ci gaba da fuskantar cin zarafi, inda ƙungiyoyi masu matsanancin ra'ayi suke ƙara ruruta abin da ke faruwa tare da bayar da wa'adin zuwa ƙarshen wannan wata na Yuni domin ganin baƙi sun bar ƙasar. Masana na tsoron halin da ake ciki zai haifar da sakamakon da zai yi illa ga tattalin arzikin ƙasar, kamar yadda za a ji a cikin rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
A Afirka ta Kudu, akwai tsana kan baƙi kamar abin da ake gani cikin shekarun da suka gabata. Kwanan nan an yi zanga-zangar nuna rashin jin daɗin zaman baƙi marasa takardu na haƙiƙa a ƙasar, inda a wasu biranen ƙasar masu matsanancin ra'ayi da ƙungiyoyin sa-kai suka ƙara ruruta halin da ake ciki. Sun buƙaci baƙin da ba su da izinin zama su fice daga ƙasar zuwa ranar 30 ga wannan wata na Yuni, yayin da ake ci gaba da nuna tsoron yiwuwar samun tashin hankali. Jo Vearey ta kasance daraktan cibiyar kula da baƙi ta Afirka a Jami'ar Witwatersrand da ke birnin Johannesburg. Ta ce gazawar gwamnatin Afirka ta Kudu wajen magance matsalolin rayuwa ke haifar da nuna ƙyamar baƙi da yanayin da ƙasar ta samu kanta a ciki.
What we're experiencing is a crisis of governance in South Africa
Abin da muke gani a Afirka ta Kudu shi ne rikicin neman zakaran gwaji, inda ake ɗaurawa baƙi 'yan ƙasashen ƙetare alhakin gazawar gwamnati wajen sauke nauyin da ke kanta da kuma alƙawuran da ta ɗauka.
failure in the state to deliver its responsibilities and its promises.
Har ta jam'iyyar MK ta tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma tana daga cikin ƙungiyoyi da ke nuna ƙyamar baƙi a ƙasar ta Afirka ta Kudu, yayin da ake shirin zaɓen magadan gari a watan Nuwamba mai zuwa na wannan shekara ta 2026, ƙyamar baƙi na ƙara shiga cikin lamuran siyasar ƙasar, sai dai zai yi wuya korar baƙin haure ya haifar da wani sakamako na samun ayyuka tsakanin 'yan ƙasar. Emmanuel Mbiyozo, wadda take aiki a cibiyar nazarin harkokin tsaro da ke birnin Pretoria na Afirka ta Kudu, tana ganin yanayin da ake ciki gaba ɗaya zai shafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasar.
I know for sure as the June 30th deadline closes in that
Ina da tabbaci yayin da lokacin da aka baiwa baƙi 'yan ƙasashen ƙetare na ficewa ranar 30 ga wannan wata na Yuni, musamman 'yan Afirka waɗanda suka mallaki harkokin kasuwanci da masu ƙananan shaguna, suna cikin tsoro. Manyan 'yan kasuwa baƙi suna da damuwa kan abin da haka zai haifar a ɓangaren tattalin arziki.
business owned businesses would likely, there's another economic impact.
'Yan Afirka ta Kudu da dama suna amfana daga kasuwancin baƙi 'yan Afirka, ganin Afirka ta Kudu ke da tattalin arziki mafi inganci tsakanin ƙasashen Afirka. Amma masana na ganin ko babu baƙi gaba ɗaya a ƙasar, ayyuka nawa za a iya ƙirƙirowa? Kuma akwai manyan kamfanonin 'yan Afirka da suke da matuƙar tasiri wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da mayar da shi zuwa na zamani.
Rahoton Suleiman Babayo kenan, yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka.
Ba mu fara da sharhin da jaridar da taken Saitin ta rubuta mai taken azabtarwa ta hanyar fakewa da daƙile kwararar bakin haure zuwa Turai. A ƙarshe an yanke wa jami'in tsaron Libya da al'ummomin ƙasa da ƙasa ke neman ruwa a jallo hukunci a ƙasar sa. Sai dai masu suka na bayyana hukuncin da rufa-rufa. Jaridar ta ce wata kotu a birnin Tripoli ta yanke wa tsohon shugaban sashen gudanar da tabbatar da tsaro na fannin shari'a hukumar 'yan sandan ƙasar Libya Osama Almasri hukunci. Kotun ta same shi da laifin take haƙƙin fursunoni, inda zai kwashe tsawon shekaru 7 da watanni 4 a gidan kaso. A cewar da Target Saitin, mai shigar da ƙara na Libya ya tuhume shi da laifin azabtarwa da mugunta da kuma cin mutuncin fursunoni a gidan kasan Mitiga da ke.